To wallahi da tuni na daɗe da aurenki.
Billahi lazi la ilaha illa huwa, in ka kuskura wani abu ya faru da ƙanwanmu, wallahi duk abin da muka yi maka kai ka ja, kai asuwa.
Shi a masu faɗa gaskiya kuma ya zama dole a gargaɗe ka da haka.
Shikenan, bari in gaya muku gabaki ɗayanku, babu wanda ya isa ya cire wa Amina sona da ke zuciyarta.
Dama na zo ne domin in nemi yafiyarka. Ina son dan Allah dan Annabi ka yafe min dukkan abubuwan da ya faru a baya. Na gane na yi kuskure. Dan Allah ka yafe min.
Amina, wa ya gaya miki ina nan?
Babu wanda ya gaya min kana nan. Ni dai kawai na zo ne don nemi yafiyarka. Ina son ka yafe min. Saboda ni na gane yanzu babu wanda yake so na fiye da kai. Saboda haka ni yanzu a shirye nake na karɓi soyayyarka duk lokacin da ka shirya.
To shikenan Amina, ni ma zan anshi dukkan batunki. Kar ki damu.
To na gode.
To bari in gaya maka, ina tabbacin cewar Amina a shirye take da ta yi watsi da dukkan takuran da ka samu. Ka gane? Kuma ina da tabbacin duk cikinku babu wanda ya isa ya cire wa Amina san da take mata. Kuma wallahi ina da tabbacin Amina ta fi sona a kanka, duk da kai yayanta ne.
Salamu alaikum. Baba? Baba, me kake taɓa ka rai? Yanzu ka daina damuwa tunda ni yanzu na yadda na amshi soyayyarka.
Ni ne?
Eh mana. Daga kuma ka san menene guda ɗaya? Ni yanzu wannan kwancin da bakin cikin da takaicin da kake ni kawai shine ba na so. Ni na fi so dan Allah ka daina.
Allah na gode ma. Allah na gode ma. Allah na gode ma. Na daina.
To ka san menene, ni ban yarda ka daina ba gaskiya yanzu. Sai dai in ka daina shiga ɗakin ɗauko ma rediyo ka ɗan yi rawa, to ka san yanzu sai na yarda ka daina.
Subhanallah. Yau kuma su ɗan kaka da Ethiopia, yau kuma hada suka wani Ethiopia yau. Subhanallah. Subhanallah, ran tashi tafi gida. Ran tashi tafi gida.
Amina! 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 Salamu alaikum.
Garba. Ya kai ne?
Da Allah ba ga Amina ba.
Ka gane? Eh.
Ya ina tambayar ka Amina, kana min wani wasan wani yara, kana min wani waye da waye. Amina nake tambayar ka da Allah. Ka dalla ka fara.
Subhanallah ne. Wannan suka balla ni ai.
Abinda nake son gaya maka, ka fito min da kanwata.
Haba Hazali, ya ko anna banza zai mai da kwalar rigar ka tamkar sitiyarin mota. Ai da ka bar ni na yi ƙasa ƙasa da shi ai.
Bashi.
Ka gama ƙaramin ƙwaro? To ina so in nuna ma cewa kai kukuyo ne a cikin karnuka. Ba har kai zan yi ba, da mai gidanka zan yi. Saboda haka kiyaye, in kana cin ƙasa ka kiyaye ta shuri. Kai kuma abin da nake so in gaya maka shine duk inda kanwata Amina take sai ka fito min da ita. Ko da raina zai fita wajen neman ta. Ka gane ko? Shiru Ba ne.
Ka gama? Kada gigin rashin ganin ƴan uwa kai sa ka manta cewar ko kwalawa ka riƙe. Ai ko da ina satan mutum, na fi ƙarfin satar matar da na fi so a rayuwata. San ƙanwaka nake. Kuma da kake magana wai in fito ma da ƙanwaka, ina da addu'ar Allah bayyana ta. Idan ta bayyana ka ganta, ka jiƙa ta ka shanye.
Daga baya kenan, daga baya kenan. Haka gani kake so kuma ka makale mata.
Kuma wallahi ina gaya ma, in ka ƙara dawowa cikin garin nan sai na ɗan mataki akan ka wallahi. In za a nuna iskanci, ni ne Garba.
Kaga yaran nan, kaga yarinyar nan. Yunwa nake ji, ga ko tukunya ma ba ɗora mana ba. Abinci ma yunwa nake ji. Yarinyar na yanzu ban ganta ba. To, bara zo tafi.
Kaga, shi addini da ka gani mai sauƙi ne, babu kuma tsanani a ciki. Saboda shi addini da ka gani yana da sauƙi, babu wani tsanani a ciki.
Malam, ina da tambaya.
Ina jin.
Menene hukuncin wanda ya yi sallah ya manta bai shafa kai ba?
Hukuncin wanda ya sallah bai shafa kai ba, ba shi da sallah. Duk lokacin da ya tuna bai yi wannan shafar kan ba, sai ya zo ya sake alwala ya sa. Wannan shi ne.
Ina da tambaya. Menene hukuncin wanda ya azumi ranar sallah?
Hukuncin wanda ya azumi ranar sallah, ba shi da azumi. Saboda azumi ba a yin sa ranar sallah. Don ko Ramadana ake binka, ana binka watan Ramadana, sallah ta zo, to bai kamata ka yi azumi ba. Sai ka bari sai ya zo. Don haka yanzu ba mai wani tambaya?
An gane, an gane.
To, salati 10 ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum.
Qul huwallahu.
Amin.
Amin.
Amin. Amin.
Allahumma salli ala.
Allah amsa. Amin.
Amin.
Bismillah.
Bismillah.
Malam, akwai matsala.
Matsala kamar ya?
Na gane duk laifina ne.
Ai baka da laifi. Bari in gaya maka halin da ake ciki yanzu. Amina tana cikin gidana. Don haka baka da wani laifi.
Amina tana cikin gidanka?
Tana cikin gidana. Amma abin da nake so na sani, a cikin ku ku biyun ne, waye yake son Amina?
Ni nake son ta. Ni ne.
Haka ne. Hakan da kuka yi ba shi da wani laifi a addinance. Amma kana ji ko? Bari zan tashi yanzu in shiga ciki.
A'a, malam. Tunda abin ya riga zo da haka, ni na haƙura, na bawa ɗana. Don haka ya je aure ta.
In tambaye ta, ina so.
Amina, ya kamata ki san cewa duk abin da ya samu mumini ba shi da wani mataki da zai ɗauka wanda ya wuce addu'a. Sannan duk wanda ya cuce ka, Allah ba zai bar shi haka ba. Saboda wayannan dalilan, ya kamata a ce ki daina zubar da hawayenki haka. Ki daina zubar da hawayenki haka, Amina.
Salamu alaikum.
Amma alaikum assalam. Sannu da zuwa, baba.
Me yake faruwa? Kuna tsaye a cikin ruwa?
Wallahi baba, cutar da ita akai.
Wa kenan?
Saurayinta ne da kuma babban aminiyarta.
Min abuwa mai sona yau da rani ban yau ba.
Ba zan maka ba yaudara tuntuni kai kayi min.
Auren ki na yau fata yau kuma kin ce min a'a. Ke ce kika ce tunda na same ki ni na yau sa'a. Sai gashi a yau kin furta kuma kin ce min a'a. In laifi na yi ki afuwa a garin ya mai sona.
Ba zan afuwa a gare ka ba ka yi min cuta. Ka sani a tarko mai tsanani ka yi min mugunta. Zuciyata ko kaɗan a yanzu baka da cancanta. Ko kallo in na yo gare ka zuciya sai ƙuna.
Na aika ai kiran kikin ce min ba za ki zo ba. Na aika wasiƙa da yawa amma baki duba ba. Kuma na yi waya ta yi ringin ita ma baki ɗauka ba. Yaudara ko kaɗan ban yo ba zo taho ki daina guduna.
Duk kalaman ne da za ka yo yau ba su burge ni. Mene ribar soyayyar ka kawai sai dai muni. Ko labarin ka ba na so na ji balle na yi bayani. Na irin cutar da kai gare ni raina sai kuna.
Ni ne mai san ki zo ta hokar ki gujen kin jitawa. So na hakika ne miki ke ce me ɗeban kewa. In kika bar ni za na yi hauka koma na yi macewa. Tallafi ruhi ya daina ƙonewa ya mai suna.
Ko za ka mace soyayya ne da kai ba za a kuma ba. Mai yasa sanda za ka yi yaudara a garin baka duba ba. Sai da ka yau za ka zo ka ce mini kai aika tuba. Afuwa ba zan yo a gare ka ba dan ka sani a rana.
Kimin abuwa mai sona yau da rani ban yau ba.
Ba zan maka ba yaudara tuntuni kai kayi min.
Kajin da aka yi, baba.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Amina ita ta haka?
Wallahi. Akwai mamaki abu.
Ina mahaifiyarka?
Ta shiga wanka ne.
Je ka ciki. Amina, abin da nake so da ke, ina so in tabbatar miki da cewar mariƙinki na tabbatar masa da cewa kina hannuna. Don haka kina ji ko?
Ina so ki sanar da ni a cikin waɗannan mutanen da suke son ki da zumma aure, tsakanin Garba da ɗan kaka, wanne kike so?
To, ni yanzu babu wanda zan iya cewa ina so. Na riga na ban maka zaɓi. Duk zaɓin da kai min yanzu daidai ne a gurina. Kuma na yi maka alƙawarin duk zaɓin da kai min, insha Allahu zan bi kowa ka zaɓen mu. Zan bi shi a matsayin miji.
Gaskiya ne. To alhamdulillah, na ji daɗin irin wannan damar da kika bani. Kuma Allah ya saka miki da alkhairi. Don haka kina ji ko? Tashi mu ji, suna ƙofar gida, zo mu ji. Alhamdulillah, sai mu gode wa Allah. Wannan yarinya daga yau ta zama surukarka. Wato kan ina nufi insha Allahu za ta zama matar ɗanka. Don haka ina ganin abin da ya fi malam ɗan kaka. Wannan yarinya daga yau za ta tashi ta koma gidanka domin ka ci gaba da riƙe amanar da mahaifinta ya baka har lokacin auren su yayi. Sannan kuma kai ma bai kamata a barka haka ba. Ya kamata kai ma ka nemo matar da za ka aura. Ina ganin haka shi yafi. Saboda in lokacin auren yayi kaga sai a haɗa ai gaba ɗaya. Yawwa. Kina ji ko? Don haka ki ci gaba da haƙuri. Shikenan. Allah ya taimaka. Sai an ji. Ci gaba da haƙuri.
Eh, soyayyar ki za na karɓa ba cin amana.
Soyayya a yanzu na baka riƙen amana. Neman mafita nake uba na so ɗaya na so wanda na baiwa zuciyata ya yaudare ni.
Akwai mafita a yanzu sun ki damƙe amana. Ni ne za na share kukan ki taho gare ni.
Neman mafita take uba na so ɗaya na so wanda na baiwa zuciyata ya yaudare ni. Soyayya ta yanzu na baka.
Rike amana.
Domin na yo nazari gunka.
Rike amana.
Alkawarin suna ka ɗauka. Sanda kake min ya cancanta ya zarce ma'auni. Mafita take uba na so ɗaya na so wanda na baiwa zuciyata ya yaudare ni.
Burina na ga na aure ki.
Karken amana.
Zuciyata kaina na baki.
Karken amana.
Yaudara ba zan yo ba gurinki.
Karken amana.
Domin kin zama jigon raina matsayin ki gare ni.
Neman mafita take uba na so ɗaya na so wanda na baiwa zuciyata ya yaudare ni. Halin kuma za nake gujewa.
Rike amana.
A yarda da ku cutarwa.
Rike amana.
Domin an mini ban mantawa.
Rike amana.
Wanda na baiwa soyayya ta ya zalunce. Neman mafita take uba na so ɗaya na so wanda na baiwa zuciya.
Raina ya soke ni, ke amana, kin zama ke ɗaya na yo nuni, ke amana, a cikin raina ke ce auta, kin samu mazauni.
Neman mafita take uba na so ɗaya na so wanda na baiwa zuciyata ya yaudare ni.
Akwai mafita a yanzu sun ki na damƙe amana, ni ne za na share kukan ki taho gare ni.
Neman mafita nake uba na so ɗaya na so wanda na baiwa zuciyata ya yaudare ni. Neman mafita take uba na so ɗaya na so wanda na baiwa zuciyata ya yaudare ni.
Ɗan kaka.
Mana Ɗanladi.
Ashe ranka ya gangare?
Wallahi Ɗanladi. Mana Ɗanladi.
Ke kuma ba? Wannan kuma ki shiga ki ɗebo ruwanki mana.
Wannan ita ce ‘yarka Amina.
Eh?
Wadda ka bani amanarta.
Amina? Ɗan kaka, Amina fa.
Amina, ƙwarai kuwa.
Amina? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ya isa haka, ya isa haka. Dan Allah tashi mu shiga ciki. Tashi mu shiga ciki. Ɗan kaka, mu je gida da mu shiga. Tashi, tashi mu je. Tashi mu je ba ku. Tashi. Mu je, mu je, mu je, mu je, mu je ciki.
Bismillah Malam Ɗanladi. Bismillah. Zo mu shiga gida Ɗanladi.
Kai, Allah da girma yake. An wuta ko, an wuta ko. Wato ɗan kaka, Allah ne ya yi da kwanana a gaba. Ba don haka ba, da ai sai dai wani abun kuma. Wato duk wannan matsalar da na shiga, ina gaya maka Alhaji Ili ne ya haddasa ta. Alhaji Ili ya sa a kama ni, a je a tsare ni. Kai ƙarshe ma bayan ya gaji sai ya ce a kama ni a kashe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah raba mu da mugun ji da mugun gani.
Amin.
Yanzu a ce duniyar nan ta riga ta zama mana zama mutum da ɗan uwanka, uwa ɗaya uba ɗaya, ciki ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya maka haka.
Wato duk ba wannan ba ne ba ma. Ubangiji subhanahu wata'ala Allah ya da kwanana a gaba. Sai Allah ya tseratar da ni sai na faɗa hannun wani hamshakin mai. Wallahi Alhaji, kamar dai yadda nake gaya ma, ni dai na san lafiya ta kalau.
Amma kai kana ganin hakan ba wata matsala?
Ai Alhaji, wallahi alhamdulillah, lafiya ta kalau. Kuma ni ba abin da zan ce sai godiya. Domin kaga dai wanda ya haɗa mu Allah ya ɗau ransa. Saboda haka kai kuma ka zo ka ɗauke ni ka riƙe da hannu biyu. To ni ba abin da zan ce muku wallahi sai Allah ya saka da alheri. Sai Allah ya saka da alheri.
To shikenan, sai mu ta addu'a.
Insha Allah.
Allah ya kawo mana sauƙi ga dukkan abubuwan da muke.
Amin.
Allah kuma ya ƙara mana lafiya da albarka.
Amin, amin. Ai kowa kaga ya duk abin da kaga ya samu bawa ai daga wajen Allah ne.
To gaskiya ne, maganar ga gaskiya ne.
Wallahi tallahi.
A Samira.
Ina gajiya? Lafiya kalau, ya ƙoƙari?
Yaya na, abinci is ready fa.
An gama abinci? A to kawo mana nan sai mu ci mana.
A'a to ai ni da so nake ma wallahi na ƙoshi, wallahi na tafiya zan ƙoshi wallahi.
Mu ci abincin mana saboda Allah. Ka zo gida ka zo ba za ka ci abinci ba, biyi ni muna hira saboda Allah ci abinci.
Haba Alhaji, da Allah ai bari ba komai wallahi, ni ai dan gida ne. Ni dan gida ne ai.
Kin ji ba da ci ba.
Wallahi ta.
Ba ka ci abincin namu ba?
Alhamdulillah, ni ma wai so nake yi dama in dan ƙarasa gida. Dan na ji tun ɗazu suna ɗan cigiya ta a gida.
Yanzu ka zo mu yi ni muna hira ki saboda Allah na laba ka ce ba za ka kawo abinci ba.
Ni da ba baƙo ba ne a wannan gida saboda Allah. Ai Alhaji ba komai.
To kuma haka ne.
Eh ba da ruwa. Na gode, Allah saka da alheri.
To shikenan. To ba matsala.
Ni bari in je in abin nan.
To shikenan, sai ma yi waya dai kenan. Ka gaida gida.
Ka gaida gida.
To ke ya me kika dafa mu?
Abin da ka ce na dafa mana.
Dankali da kaza ko? To shikenan, je ki kawo mana nan sai mu ci.
Okay, to.
Kawo sai mu zauna a nan mu ci kawai.
Wato kamar yadda nake gaya ma, a mahaifinka dai shine ya tsinci ni ya kawo ni wajensa, ya zo ya sa ni a cikin harkar arziki, muke ta ma'amala da shi har kuma zuwa lokacin da Allah ya sa ya fara rashin lafiya, wanda ni kuma ya ɗauko ni ya haɗa ni da kai, wanda muka ci gaba da sauran mu'amala. To iya ɗan abin da zan iya tunawa kenan daga wancan lokacin zuwa yanzu har da Allah ya masa rasuwa. Eh, wannan shine abin da zan iya tunawa.
Haka ne, saboda duk bayan da likita ya mana ya faɗa mana cewa ka ɗan samu dakuwa ne a kanka. Wannan bugun da ka samu so ya sa ka manta duk wani abu da ka taɓa yi, ka yi losing memory kenan. Saboda ka san su irin likitocin ƙwaƙwalwa su daban suke, kuma su suna zauna ne su research sosai kafin su faɗan ma mutum abu, sai an yi gwaje-gwaje, akwai su scanning da x-ray da ake yi a brain. Sun faɗa mana cewa za ka iya dawowa daidai, amma sai a hankali. Yanzu ba komai za mu ba, sai dai mu dage mu ci gaba da roƙon Allah.
Gaskiya kan abin da za a yi kenan.
Allah ya saka muku da alheri.
Ba wani matsala.
Allah ya saka muku da alheri.
Allah za kuma mu ci gaba da ƙoƙari muna neman likitoci manya-manya, tun ta kama ma har Saudi German ɗin nan sai mu je a kai.
Allah ya saka da alheri.
Insha Allah.
Allah ya saka. Na ce kuɗin nan da ka aike ni ina karɓo, bari in je in kawo su ko?
Zai kawo su. In ka kawo kuma za ka zo ka kai su banki fa.
To madalla.
Yawa. To sai yake wani. A ce mutum ya manta rayuwar shi da ya taɓa yi tun baya, ai kin san akwai matsala ko?
Gaskiya.
Yanzu kin ga ba mu sani ma ko ya yake, yan uwan shi ya suke ne, ya suke mun san dole ne ga an haƙura ma da mutum. Tun yanzu shi ba zai iya kai kanshi ma fa garin su.
Haka ne, mai yiwuwa ma sun manta da shi.
Amma kai kana ban dariya. Wai yanzu kai duk ƴan matan da ke cikin garin nan da rasa wacce za ka so sai ko Alhaji.
Tunanin ka kenan. Amma ai ka san mata suna ɗauka.
To haka ne, akwai mata.
Sai dai fa rashin ɗaukan wanka.
To kaga ai matsala kenan.
A to ba
ya Alhaji a ce mace ba ta ɗaukan wanka, akwai matsala.
Sai ka gyara ta Alhaji, ka ba ta diresa.
To lokaci za ka ɗauki lokacin da kake gyarawa?
Abba ya data. Ai abin da kake so. Baka iya.
Eh, a wa alaikum salam.
Yawwa, sannu ku dai.
Ya gajiya?
Na gajiya.
Ana ta sauraron ko zan ganka a dama.
Wallahi ina hanya.
Ya gajiya?
Alhamdulillah.
Ya gida?
Alhamdulillah, lafiya lau.
Ya komai? Ina wuni?
Lafiya.
Lafiya?
Na gajiya. Masha Allah. Madalla.
To nake gaya ma. Zuwa na wannan ƙauyen. Wato
Wani ƙauye ne nan ƙauye da kake ta magana?
Kai yanzu baka san ƙauyen ba? Muna tare da kai.
Ka ce ƙauyen da ka je fa ka ce ma.
Ta ƙauyen ba wani wahala ne da shi ba. Iya nan ƙauyen mu sunan shi Jakusko.
Mene?
Jakusko.
Ok, Jakusko, nan Jakusko wai kake magana?
Eh mana.
Eh, yaro. Jakusku.
Eh, ko ka san wurin?
Jakusku. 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 Jakusku.
Jakusko kuwa.
Lafiya wani abu?
Ina ga kamar na san Jakusku.
Abun nan da mamaki, tun da nake da shi ban taɓa ji yana maimaita abu haka ba. Yanzu abin da za a yi, zauna, ka gani? Zauna.
Dan zauna ka samu.
Zauna. Zauna ka ji.
Dan zauna.
Zauna.
Wato wannan shine ƙauyen Jakusku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhamdulillah, Allah mun gode. Kaga abin da muke ta nema shekara da shekaru, yanzu Allah ya warkar mana da shi. Yanzu zaka iya gane wurin sosai in ka je.
Wato ɗan kaka, duk ba ma wannan ba. Ka san bayan Allah ya yi na ɗan farfaɗo ɗin na shiga cikin arziki. Sai na yi tunani na ce to abin da ya kamata shine ya kamata a ce ni ma na yi aure in sami iyali. To na samu na yi auren, na zauna dai muka ɗau shekaru masu yawa da matar tawa. To kuma Allah bai yi dai za mu samu karuwa ba cikin ikon Allah. Har ma na fidda rai. Ashe har yanzu Amina tana nan.
Hadda ga Garba.
Eh.
Garba sirikinka.
A'a. Malam Garba. Haka aka yi? To ai shikenan.
Ai tuwo na mai na kenan. Eh, tuwo na mai na kenan. To ai wannan babu komai. Ai wannan babu komai. Sannan abin da ya ƙara sawa na zo wannan gari shine alkawarin da na taɓa yi maka cewa in dai Allah ya sa na warware, to zan zo in ɗauke ka, kai ma ka koma birni. Saboda haka yau na zo in cika wannan alkawarin. Na tanadi dukkan komai, da inda za ka zauna, da inda za ka yi sana'a, da komai. Ɗan kaka, yanzu lafiya au. Eh, saboda haka abin da nake ganin ya kamata, da ni da kai da yaran nan gaba ɗaya za mu haɗa mu bintsima mu tafi birni.
Allah mun gode ma, Allah mun gode ma, Allah, Allah, Allah mun gode ma.
A sai dai abu guda ɗaya kuma shine Allah ya ji kan Mero. Allah ya gafarta mata. Allah ya sa ta huta. Allah ya ji kanta.
Amin summa amin.
To, duk da babu Mero, ya kamata ya kasance a ce kai ma ka samu wata wacce kake ganin hankalinku zai daidaita, a samu kai ma ka aura, dan ba ma je ka zauna kai kaɗai a cikin wannan gida ba.
In Allah ya yarda zan yi Allah ya yarda, Allah zan yi ƙoƙari.
Yawwa, abin da ya kamata Duk da yake dai an girma, sai dai a ƙarasa tare.
Alhamdulillah, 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 Allah mun gode.
Madalla. To kace za ka yi ni wajen ɗan Lami.
Eh, zan kai.
To tashi mu je mana, mu je mu kafin mu tafi, ko ba haka ba? Daga nan ma ina ga gari. Eh, ku tashi ku shiga daga ciki.
Gari ma wallahi. Eh, je gari ma wallahi. Alhamdulillah.